قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
To da sun ka ce mu mu'minai ne, ai mu musulmi ne, dan me ake abin wulaƙanta mu? Kullahum ka ce musu atu'allimuna Allah bidin, kuna sanar da Allah ga addinin ku shi bai sani ba. In wanda ko muda'afu muta'allimuna ko bi ma'ana abin nan ai atukurunahu bima antum alai, kuna sanar da Allah ga abin da kuke fi qulubikum, daga magana ku da kuke fi qaulikum amana da kuke mun imani, kuna sanar da Allah cewa shi bai san abin da cikin zukatan ku ba. Wallahu ya'lamu ma fi samawati, ba wai zukatan ku ɗaya ba, Allah ya san duk abin da a cikin samai da abin da a cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne ga dukan komai. Hatta tufar da a cikin jikinka shi ya halitta ta, ya fa tsammanin bai san ta ba. Yamun nuna alaika.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
To yamun nuna alaika ma musulmi suna ma gori ya musulunta, ai ni musulmi ne, dan ba a gama ma mu min gairi kitalin ba sun fita zuwa yaki ba, bi salatu gairi min ma aslama ba da kitalin ne ko wato banda kenan abin nan a mun musulunta ba da an yaƙe mu ba, haka mun ka shiga musulunci. Wato kenan mun yi sauran mutane, ai mun cikin ruwan sanyi mun ka shiga. Kul ka ce la ta mun wa alaihi salam, kada ku yi gorin musulunci ku ce wai kun musulunta kamar kun kawa kun mun ko abin nan, bal Allahu ya munna alaikum, Allah ne ke yi muku gori dan ya shiryar da ku, an hada ku bil imani, ya shiryar da ku zuwa ga hanyar imani. In kuntum sadiqina, kun zama masu gaskiya cikin ga magana ku da kun kace mun imani. To ba abin gori ba ne, abin da ya kamata ku gode ma Allah ne da ya shiryar da ku. In ba ku gode ba, wannan ya nuna ba da baki ɗaya kun ka shiga ba, ku shiga cikin zuciya ba. Inna Allah ya'lam.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
To ya ƙara sura da kewaye wa ilmin Ubangiji ga komi. Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ardi, lalle Allah yana ya san abin da aka ko cikin samai da ƙasa. Ai ma gaba fihi ma abin da ya faru cikin samai da ƙasa duka ya sani. Wallahu basirun bima ta'malun, kuma ba wai gani sani ɗaya ba, har yana gani. Sun san gani ya fi sani. Yana yiwa ka san wani abu cikin gidanka yana can, yana yiwa an ɗauke baka sani ba. To amma in kana gani, wato ka san da yana gani ba za a jaye ba. Wato ba sani ɗaya ba kuma yana gani. In wanda ko? Bima ta'malu sai a gyara.
بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن المجيد.
To Bismillahir rahmanir rahim, wannan sura ita kuma da aka ce ana ce mata suratu Qaf, Makkiya, hiya 46 aya, aya 46 ce. Kalamu rasul adam to fil mawdu'i wal fawasil, wato kullum Ubangiji kamar yana magana da mutane domin a tsare ƙarshen ayoyi. Wajen san ma za a fi sahihi muslim an ummi kitab idan ta fara ta ibn Nu'man qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha, annabi ya ga yana karatun wannan sura kullu yawm juma'a, kullum ranar juma'a alal minbari, wato bayan ya faɗi maganganun da yake ana gama ta da kuduba. Idza khataba bin nas wa mutane huduba tad'u bil nazar ila al makhluqat, domin wannan sura tana kiran ka dubi hal a abin nan halayen abubuwan da ya halitta, as-salafiyya wal ulawiyya, as-sufliyya wal ulawiyya, na ƙasa halayen abubuwa na ƙasa da halayen na sama, lil istidlal la ila khaliqa, domin kai hujja da su na cewa ba su sun kai kansu ba, akwai wanda yi. Wa ila al-ba'th, kuma za su nuna ma tashin kiyama gaskiya ne.
Wani hisabi haka ne hisabi gaskiya ne wa fiqh risalatu ma gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato abin da ya taho faɗa mana gaskiya ne. Dubi ga waɗannan abubuwa wato yana sa mutum ya tabbatar da rububiyya kuma ya tabbatar da uluhiyya. Kun gane? Bismillahir rahmanir rahim. Qaf. Abin da ake nufi da wannan Allah ya sani, Allahu alim bi muradihi. Wal qur'anil majid. Allah ya rantsuwa da Qur'ani mai girma. Allah na rantsuwa da makhluqai, yana rantsuwa da zatin sai na rantsuwa da sifarki, yana rantsuwa kuma da makhluqi don ya nuna darajar shi. To Qur'ani ba makhluqi ba ne, wato sifar Allah ne, magana Allah ce. Ina rantsuwa da Qur'ani mai girma, ai al-karim ala Allah, mai daraja ne ga Ubangiji, al-kathir al-khair, mai yawan alkhairi. Wa kullu man talaba maqsudan wajadahu fihi. Duk wanda ke son ya samu wani abu da yake so to zai iske Qur'ani, zai sami cikin Qur'ani. To ci gaba. Don haka kenan ashe abin girmamawa ne cikin zukata, majid abin girmamawa cikin zukata. Ko ni kake so za ka kenan. To ci gaba.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
To wa ma amana kuffar Makka, kafiran Makka ba su imani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bal ajabu, sun yi mamaki an ja mu gurin ne mai gargaɗi daga cikin su ya zo dan ne zai mutum dan uwan mu balarabe dan uwan mu zai kauce ku dore mana gargaɗi. Ai rasulun min anfusihim, guda daga cikin su yukhawwifun bima ya dore tsoratar da su ga wuta ba da ba yau sai na ya tafi gano. فقال الكافرون، sai dai kafirai suka ce hada shay'un ajib, wannan gargaɗi da yake yi abu ne wanda aka ban mamaki, tare mun ka tashi mun gida guda, mu ci wuri guda, mu sha wuri guda, ya sani? To sai da mutum
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Daga cikin abin da yake ce mana wai mun mutu ana tayar da mu, kuma idan mutu wasu in ka mun bayan mun mutu ko kunna turaba mun ka zan turbaya, kowa ya lalace cikin ƙasa, sannan kuma a ce tayar da mu, mu koma ciki a ce wai a yi mana wani sakamako. A'a, zalika raja'un ba'id, wannan komawa ce mai nisa fi ga ya dubu ba yiwuwa kai bayan mun lalace ake kuma a koma mayar da mu, mu koma kamar yadda muke. Dan haka wai Muhammad ke cewa za a yi mana wannan, ba mu yarda ba, ba su yarda ba. Ci gaba.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
To Allah yake ba wai a mayar da halitta ku adda wuya ba, wato in jikin ya lalace cikin ƙasa ko ni ƙasa ta ɗiba cikin mun sani za mu fidda shi. Wa inda na kitabun Hafiz, sannan kuma wurin mu akwai littafin ya haddace komi, huwa kitabul mu'allaq ala unuqi, shine abin ne kasa wanda an kalata ya mutum kowane maganganun da kake yi da ayyukan da kake yi yana nan ana ta ɗauka. Kun hanga ko wato mai tsarewa. Aw lahu mahfuz ko lawul mahfuz fi jami'il ashiya al muqaddara, ga duk al'amura waɗanda an kaddara ko ni an rubuta shi, hatta in mutum ya lalace ko ta tsara an san inda take za a kawo, ko da ka ci naman wani dabba ko menene duk za a fitar a haɗa. Bal kazzabu bil haqqi.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
To wai ba mamaki suke yi wai ɗan uwansu ya zo musu da abin da ba su sani ba, sun dai ƙaryata gaskiya lamma ga an lokacin da gaskiya ta zo musu. Domin haka gaskiya take kullum ƙarya abu daɗi, wato gaskiya ɗaci gare ta. In mutum ya yi ƙarya ya ce yau duk aljanna da hannuna take, kowa ya taho in ba su, duk za su taho a yi ta ba su. Sai ta kai. Amma in an ce sai ka iya alwala, sai ka iya sallah, sai ka iya azumi, sai ka gaskata Allah, babu wani mai doka sai Allah, sai ka ja kawo da in tashi hankali ya abu gidan uwaye. Kun hanga ko? Wato fahim ga al'amarin annabi ko ga al'amarin Qur'ani fi amrin mariji, suna cikin al'amari wanda yake mai rauraye juna, ai multaridun. Qalu maratan sahirun, wani lokaci suke mai sihiri ne, ba ku ga yana raba abin nan miji da mata ba, yana raba ɗa da uba, yana raba kaza wa sihirin kuma, wato shi annabi mai sihiri, Qur'ani sihiri. Wa maratan sha'irun wa sihirin, wani lokaci suke shi mawaƙi ne, Qur'ani ma waƙa ne. Wa maratan sahirun wa kahana, wani lokaci suke boka ne, abin da yake zakuwa da shi Qur'ani kahana bokanci ne.
Kun gane? To ci gaba. Awalan yanzu.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
To afalan yanzu sun ba su yi dibi ba su masu mutum tashin kiyaman nan ba su dibi ba su kula da hankulan su ila sama'i zuwa ga sama su dibi sama yadda take. Wato ka ina fauqan tana sama gare ku ta ganin mahau da muka gina ta bila amadin ko umudin babu ke kai ba ko ni abin nan fili babu abin nan su suke. Wa zayyana mun ka ƙawata ta bil fati da saurari wa ma la min khuruj sannan kun ba ta da wasu tsagewa wanda yake zai launa na kuru ko gini kai ko ni kyawun sa muke kariya sai zo da tsagewa amma sama ga tana har abada kullum da yadda take ba su dubin wannan su gani. Wal ard.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Wal ard madadnaha kun ba su dubin kasa wadda yadda muka miƙe ta wato abin nan ba mu mai ta tudu da rafi har ba su ginin gidaje a kai ba har ba su iya yin hanyoyi ciki ai mahanna muka sun hida ta da Allah salihatan lil hayati muka sanya ta inganta da rayuwa. Wa alqaina fiha rawasi mun ka jefa duwatsu ciki kun ga kenan wannan ya nuna duwatsu ba cikin ƙasa an kai su ba daga sama an kai su an ka tura ciki don su kakkafe ta duka bituwa don su tabbatar da ita. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij sannan mun ka tsirar daga ƙasa ko cikin ƙasa mun ka tsirar da kowane nau'in tsiri wanda yake abin nan bahij mai ban shawa kowane nau'i mai ban shawa ko kuma kowane tsiri kowane iri ne ba nan namiji da mace ne gaba ɗaya. Kun gane ko bahiji wanda yake mai ban shawa ba su ganin haka nan sai ke rasa.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
To wannan duk mun jawo hankalin su ga waɗannan abubuwa don su gan abin ganarwa wato su diba su gani. Wa zikra li kulli abdin munib kuma don su zan wa'azi mai tunatarwa li kulli abdin ga kowane bawa munib mai da al'amari zuwa ga Allah. Ay raja'u ila ta'atina wanda yake mai koma zuwa ga yin ta'a. Wannan duk mun faɗa mun jawo hankalin ku don bawa wanda yake mai da al'amari ga Allah shi abin su gane. Ci gaba wani gari.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
To wa nazzalna min as-sama'i ma'an muka saukar da ruwa kuma daga sama. Ruwan nan mubaraka mai albarka mai yawan albarka. Abin da albarka amfanin mutane. A yi tsiri a sha a yi wanka. Fa ambatna bi jannati mun ka fidda abin nan itacen gonaki da shi. Wa habbil hasib sannan da ƙwaya wadda yake ana girbewa. Kun fahimta ko ai mahasib da tsari ta tijara. Misali lakin to ci gaba.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Wannan kala kuma mun ka karar da abin nan tsiri na dabino a itacen dabino ba su katin waɗanda dogaye walan halin muqaddara. Laha qal'un nabi sannan suna da ƴaƴan itace wanda yake abin nan wani akan wani ƴaƴan itace dumbuje dumbuje. Su diba da ruwa guda amma itace nau'i nau'i wani mai ƙarfi wani mai yaɗo wani mai ɗaci wani mai yami ƙasa guda ruwa guda. In ba da ikon Allah ba yana yiwa a yi wannan ay mutarakibin balu ko gaba rizqan lil ibadi.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
To waɗannan itace da muka fitar saboda da ruwa guda kuma daga ƙasa guda don ya zan abinci ga bayi ne. Wa hayana bihi baldatan maitan mun karayar kuma game da ruwan nan ƙasa wadda yake matatta ya sai fihi muzakkar muannas wato ƙasa matatta ko wuri matacce mu rayar da shi da ruwan nan. To kun gani bayan ƙasa ta bushe ba komai ba ka gani wani alama a yi ruwa ya tsiro.
Haka ne ko? To kazalika haka ne take da kabri yake. Lokacin da za a fita abu ka san yadda an kai sai ka ga ka haɗu. Min al-qubur da qabruka ko haka ta ko haka ku ne ya kuke mutun tashi da qabruka ko mutum ba ku mutun wannan ba. Wal ma'ana annahum nazaru wa alimu ma dhikru, sun ga sun diba sun san abin da ma zikira abin da sun san abin da ta ambata, amma to kuma yaya suke mutun cewa ba a tayar da su? Ni an bambancin ciyawar da a cikin ƙasa da jikinka da an kasa cikin ƙasa, in an yi ruwa ya fito, kai kuma ba zan ba ka fitowa. To ci gaba.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai wannan gargaɗi ana walakantawa kar ka damu. Wanda ba kallon qawmin mutanen Nuhu sun ƙaryata annabawa gabanin, sun ƙaryata Nuhu gabanin su, wato gabanin Quraishawa kenan. Wa ashabu rasu, kuma mutanen wata rijiya da ake ce marasu sun ƙaryata annabin su. Hiya birun kanu muqimin ala wata rijiya ce wanda yake mutanen rasu suna zaune a kanta duk mawashi da dabbobin su. Ya buduna al-asnam, suna bauta ma gumaka. Wa nabiyuhum, wato annabin su kila Hanzala ibn Safwan, sunan shi Hanzala, wa kila Shu'aib, ko kuma Shu'aib ne, aw nabiyyu ursila ba'da Salih, ko kuma annabi ne wanda an ka aiko bayan Salih. Li baqiyatin min Samud, ga abin da ya rage na Samudawa an ka aiko musu shi. Wa Samud, sannan kun abin nan Samuda su ma sun ƙaryata mutanen Salih, sun ƙaryata Salih. Saboda haka a cikin Quraisha sun kai wani abu ko mutanen ka sun kai irin wannan, ba su kawo da wani sabon abu ba. Haka al'adar mutane take. To wa adu.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Adawa su ma mutanen Hudu sun ƙaryata. Haka nan Fir'auna da shi da mutanensa. Wa ikwan Lut, ɗan uwan Lut su ma sun ƙaryata shi. Saboda haka sai ba abin mamaki ba ne in ƙofar gaskiya ɗan uwanka su ƙaryata ka, kada ka damu. Wa ashabul aikati.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد.
Wa ashabul aika, haka nan mutanen kunci, akwai wani wuri da ke cewa aika ko kuma wani abin mutanen su aiki, wato kusan aika wato inda wuri ya kunci na itace, sun ƙaryata annabi su aika. Wa qaumu Tubba, haka nan mutanen Tubba sun ƙaryata annabawa. Wa huwa malikun kana bil Yaman. Wannan su sun saba ma al'ada, kullum na sama suke ƙaryata wa gaskiya don suke amfani gaskiya ba daidai ba ne don kasu rasa. Amma shi Tubba shi yayi imani, mutanen su ba su imani ba, don haka an kace da mutanensa. Kun gane ko? A'a, sarki ne a Yaman. Aslama wa da'a qaumahu ila al-islam, yawm musulunci ya kira mutane zuwa ga musulunci, fa kada mutum kare ta shi. Wannan sun saba ma ka'ida kenan. Yanzu na sama ke karyatawa, na aka yarda don shi da wani lafiya da yake shi. To yau an yi akasi. To kullum min al-mazkurin kadaba rusul, duk waɗannan da an ka ambata dai wato sun ƙaryata manzanni, domin ka ƙaryata guda kamar ka ƙaryata duka, kamar yadda Quraisha sun kace. Kun gane ko? Ko mutanenka. Fa haqqa wa'id, kuma kace wanda ne na cewa azaba za ta samu duk wanda yake gaskiya, to ya wajaba za ta same su. Ai wajaba nuzul azabi, ya sauka azaba ya wajaba an jami'in ga duka. Wala ya dukka sadruka min kufr Quraish duka. Saboda haka wato don Quraishawa sun tsiyar da sun ƙaryata ka, kada ka ga ran kai kunci. Da an wa annabawa kuma al'ada ne, da komai kake yi in baka ga ana faɗa da kai ba, to kai ma bai da amfani.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Haka ayi ma bil khalq al-awwal, shin mun kasa ga halittar farko? Balle mu abin nan ga mayarwa mu ya tabuwaye mu, domin halittar farko ta hi wuya, to ba mu kasa gare ta ba. Bal hum fi labsin, su dai suna cikin rikici, suna cikin shakka min khalqin jadid, ga wata halitta sabuwa, wa huwa al-ba'th bi tashin kiyama. Ga wannan yanda ya huwa ba ku yi musun shi ba, sai abin da aka sauƙi. Wala kada khalaqana al-insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
To an ka ce an mutum da halitta. Wala kada khalaqana al-insana, lalle mun halitta mutum.
Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma mun san abin da ran take waswasi da shi, wato ba halittar ce ba ma waswasin da ke cikin rai mun sani. Ai wa nahnu na'lamu waswasata nafsi, mun san wato waswasin da ran take ke sa masa shi yaro. Awwal waswasin da ko waswasin rai gare shi. Wa yumkin an takuna ma mawsiyatun, ai wa na'lamu al-amra alladhi tuhaddithuhu nafsuhu bihi, ran da abin da ran take ba shi labari cikin zuciya mun san abin da yake tunani. Wa nahnu aqrabu ilayhi, kuma mun fi kusa zuwa ga mutum da ilimi da sanin mu na hablul warid, da jijiyar abin nan, jijiyar lakawa da ta hada ƙwaƙwalwa da sauran baya. Kun ga an kace ta sai jiki zana bai ji. To wannan laka ba ita ce mai jawo sani na komi ba. To mun ji abin nan kusa zuwa ga mutum. Ai ilahatul bayan wal warid huwa ahadu abina arqaini bi farhatay al-unqi yaridan min ar-ra's ila al-qalbi idza qada mata sahibu. Wato jijiya biyu ne daga ƙwaƙwalwa suke fitowa, guda ne guda ne. Ya ka kaɗa kowane abin nan sun sai mutu. Kun gane? To wannan mai jawo tunani mun fi kusa zuwa gare ka bisa gare shi, don sai mun halatta tunanin da zai zo da shi. To idan talakar mutalaqiyan.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
To ka ambata idan talakar mutalaqiyan, lokacin da masu gamuwa suke haɗuwa, wato mala'iku biyu, wato masu tambayar mutum cikin kabri ko wato abin nan almalakani mawkulani bil insani ma ya muwakkalani, waɗanda yake an muwakkala su ga mutum ga aikin da yake suna rubutawa. An yamin wa an shimal, wato dama da hagu, qa'id ko wani sai yana zaune dama da hagu, ai qa'idun qa'ida ne suna zaune, wa huwa mubtada wa khabar, wato kenan suna zaune wajen dama da wajen hagu. Kun fahimta ko? To.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawlin, bai lafzi da wani magana, illa ladayhi raqibun, sai akwai mai tsaro gare shi, atid wanda yake halartacce. In magana ta faɗa, mai tsaron ka na nan halartacce, kai ɗaya ke saurare ya rubuta. Kun gane? Ai kullum min kuma bi ma'ana musanna raqibani atidani, ko wani halartacce ne, abin masu tsaro ne kuma halartacce, kullum kai ɗaya suke kallo. Wa za a sakar fi mawt bil
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
To ana cikin mutum na yana cikin hauka, yana yi ana rubutu. Wa za ta kafi mutu, sai na yan mutuwa ya zo, ai gamba yake da bil haqqi, da gaskiya, bi amrin akhirati. Ana cikin haka na sai na yan magajin mutuwa ya zo. Hatta ya rahul munkir ko laha, har wanda yake na yana musun tashin kiyama ko yana musun mutuwa sai ya gan shi iyanan, wa huwa nafsu shidda, wato wahalar da ta same shi sai ka ji ai mutuwa da ni. Zalika al-maut, wannan mutuwa ma kunta min shahidi, shine ka zan kana gudu daga gare shi, kana tawo sai ba za ka gudu ba, ba za ka da zai same ka ba kamar kana gudu. To ga shi ya zo wannan sai su
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
To kun ga yadda an kawo wani mutum ya ga mutuwar shi, bayan haka na sai an mutu an kare duk an yi babu komai. Sannan bayan haka na ayi busa ta biyu, wannan ta sura ayi busa cikin ƙaho, sai kowa ya fito. Zalika yawmul wa'id, wannan shine yini na kacewa da an kace za a wa kafirai azaba. Waja'at
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
To in an busa ta biyu kowa ya taso, kowa za a cikin mutum, ko wata da ta zo ilal mahshar, a gargaɗo ta zuwa ga wurin tashin kiyama. Ko wata rai tana da mai kora, malikun ya suqa ilaihi, in mutum ya karkace ta abin, wato ba mai karkacewa sai an taru wuri guda. Wa shahidu, kuma kowane abin ya halarta a kanta ko kuma yin shaida a kanta bi amaliha da aikinta. Wa huwa al-aidi, menene zai shaida a kanka? Hannayenka da ƙafafunka da wani da wani su. Wai qala al-kafir, na ce kafiri, wato an taho kenan duk a jikin ka aikin da yayi shi zai na shaida. Sai a ce masa la ƙarfinta.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
To a taho a tambayi mutum, hannu ya ba da shaida, baki ya ba da shaida, kunne ya ba da shaida, ƙafafu da fatar jiki ko ya ba da shaida. Sannan Allah ya ce masa, to da ka shagala da waɗannan abubuwa duka. Kun gane ko? Wannan abu da ya sauka gare ka yau, da ka shagala baka damu da shi ba. Ko ka sanna ka jira ka mun kuran ne rufin kai ga gare ka. Ai azalna gafla ka mun gusar da abin nan shagala ka bima ta shahidu ilayhi da Allah kake gani. Wa basaruka al-yawma hadid, ganin ka a yau mai kaifi ne, ko ni kana gani. Hadan ta tudriku bihi ma an karta rubu duniya, duk abin da kake musu a duniya ya ga ka gani bayyane rubuce. Ci gaba. Wa qala qarinu.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
To ba tun kuma yana tare da mala'iku masu rubutu ba, bayan jikinsa ya yi shaida, sannan kuma abokinsa, wato wanda an tawakkala gare shi, mala'ikin ya ce hada ma da dai a ga abin da abin na ne kuma abin da na rubuto halarce habiba ga abin da jikinsa ya faɗa. Ko akwai bambanci?
Bayan miji kuma.
Bayan na jiki kuma mala'iki ya rubuto na ke kawo ce ga shi na ani kuma.
Ba musu ko ba.
Eh, babu ake sai abin sun rubuto.
Wato sai aibin
Hal qala Allah fawqa.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
To in an yi shari'a ta tabbata babu a sai a ce mala'iku alqiya fi jahannam, ku jefa cikin jahannama. Kullu kafarin an duk mai yawan kafirci mai tsaurin kai, in an ce ga abin da an gaskiya ya ci, ku jefa su ciki. To.
مناع للخير معتد مريب.
Ku jefa su manna ila khair, duk abin da annabi alkhairi ba ta so, zakka ba su da shiga abin nan, au dukhul fil islam, ko shiga musulunci bai abin nan, ko a ce ayi wa'azi a ganar da mutane duk ba ya shekara ta da hankali, ku jefa. Mu'tadi mai zalunci, muribu mai shakka fi dini ga addinin sa, abin da yake so a zauna cikin amma ai kai, ku jefa su cikin. Allah ya ja'ala ma Allah.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allazi ja'ala ma Allah ilahan akhar, wanda ya sanya abin bautawa tare da Allah, wato ya bi dan kenan. Zalika ya fil azabi shadid, ku jefa cikin azaba wadda mai tsanani. Kun gane ko? To ci gaba. Qala qarin.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
To da yadda aka an za a tafi da shi sai ce a'a a dakata, ai ni ba ni da kaina ba, ke dan ne ya sami. Eh, ya faɗa. Qala qarini, sai shaytan abokin zai ce a'a rabbana ma da batu ya Ubangiji ba san sai ba ni ka girman kai ba, ba ni kaddaci ba, walakin kana fi da dalin bai ba ma ya ga cikin kasa kasa mai nisa bai san shiriwa fa da autu hu sai kirai shi fa ta da li sarqa da ma yana cikin kasa ne jini da cikin cikin qala.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Wato wannan ya nuna kenan za a tsaya ana tijari a tsakanin shaitan da wanda ya ɓata. Sai Allah ya ce a alaka ta kuma da kar ku yi husuma, babu wata husuma wuri na da na ce ma ka bi ka ba ka ki, saboda haka kai kuma shaitan ga abin da aka ce ma. Da karkadan ce ya kun bil na gabatar muku kacewa da cewa azaba ranar lahira ga wanda bai imani ba, da cewa azaba ba mu kawo gare ta, saboda haka yanzu babu wata husuma. Sai sarki wa ma yabdal qawlu.
وما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ma yabdal qawlu da ba a musanya wata magana gare ni, na riga na yi hukunci, ba a canzawa. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ba zan kuma mai zalunci ga bayina ba, fa azibuhum bi ghairi jilmin, ban musu azaba ba da laifi ba. Wa zallam bi ma'ana zulmi, wato ba wai mai yawan zalunci ba, ko zalunci ɗan kaɗan Allah ba shi da, domin komi na shi ne sai yadda ya gabana.
Ina son kuma karatu baya nan da yake bil wa'id bil azab fil akhirati law lam tu'minu ko in lam tu'minu bi.
Law lam tu'minu fil akhirati, law lam tu'minu wala budda minhu. Ha, in lam tu'minu.
يوم يقول جهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
To kuma ka ambata yau mana kullu jahannama, ranar da muke ce ma jahannama alim talatu ke cika, domin Allah ya wa jahannama alkawari za ta cika, ko ba haka ba? Liwadihi mislaha, wato ke cika. Wata qulu, ita kuma ta ce hal min mazid, akwai ƙari? Ai la asa'u wa gaira ma man talatu bihi, wato kenan na cika, na cika har babu wurin zuba wani abu. Ai abin talatu na cika ya Ubangiji, kada a ƙara kawo min wani, na ƙoshi. Aljanna ina an ka ce ana cika ta? Inda an ka ce aljanna gidan ta guda ya fi duniya, yau da za ta cika, yau da za ta ya'yan da su ta gudu. Ka gani? Da wani da kafin janna. Ka gani ne ƙoƙarin gari. Ci gaba.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
To bayan an sanya ɗan wuta har wuta ta kai ƙara ta ce abin nan ba ta iya ɗaukar duk wanda an ka sa mata. Bayan Allah ya tambaye ta ko ke ki kamar da ni alkawali, ta ce abin nan har akwai wani ƙari. Wa uzlifatil jannatu, sannan ita kuma aljanna a kusantar da ita lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, makana ga wurin da take da tana nesa kawo ta kusa. Gaira ba'id, ba in nesa ba, gaira ba'idin minhu, fa yarawnaha, su ganta, wa yuqalu lahum, sannan a ce musu hada.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Sai a ce musu hadal mar'i, wato wannan abin da kuke gani ma tu abin shine abin da ake muku alkawali da shi, wato a lahira mu samu aljanna saboda aiki. Bi kulli awabin, da duk mai da al'amari zuwa ga Allah da ta'a fi duniya, lokacin da yake cikin duniya yana ta'a, Hafiz, wanda yake mai tsarewa ga haddodin Allah. Wannan shine an kai masa alkawari. To ci gaba.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Kuma amma khashiyar Rahman bil ghaib, wanda yake ya tsoron Allah mai rahama bil ghaib, wato alhali yana koye, ai khafa hu wa lam yarahu, ya ji tsoron Allah bai gan shi ba, ko ba cikin mutane ba, ba shi laifi ko da yana cikin kai da bi qalbin munib, sannan kuma ya ji tsoron Allah waja bi qalbin munib, ya zo da zuciya wanda yake mai da al'amari ga Allah, muqbilan ala ta'atihi, wato zuciya mai fuskanta ga ta'a Ubangiji. Wa yuqalu lil muttaqina aidan, sannan su ma tsoron Allah ga abin da za a ce musu.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Sai a ce musu udkhuluha bi salamin, ku shiga cikin aljanna bi salamin, da aminci, ay salimina, kuna cikin aminci, min kulli makhufin, daga duk abin tsoro babu shi. Aw ma salamin, ko ku yi sallama ku shiga, ai abin nan sallimu wa dkhulu, ku yi sallama sannan ku shiga. Zalika al-yawm, wannan yini alladhi hasala fihi dukhul, wanda yake samu shiga cikin aljanna ya samu, yawmul khulud, yini ne na dawama, ai addawam dawama fil janna, cikin aljanna. Wato shiga aljanna bai yi daɗi ba kamar a ce ko mutum bai fita har abada, wato ya fi daɗi. To ci gaba.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
To lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so a cikin aljanna. Waladaina mazid, ko muna da wani ƙari wanda ba sani ba, ai ziyadatan ala ma an alimu, wato ƙari bisa ga abin da sun ka sani, wa talabu, kuma ƙari bisa ga abin da sun ka nema mu ba su. Wa kama ahlakana.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
To bayan ya yi gargaɗi ga mutane, sannan ya faɗi sakamakon wanda ya ƙi karɓar gargaɗin, sannan kuma ya faɗi sakamakon wanda ya karɓi gargaɗi, to ya komo ga kuma mutanen da Na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake mu ma muna da lahum ma sha'una fiha. Wa kam ahlakana min qablihim min qarnin, da yawa mun halakar da mutane karni bayan karni, wato shekara 100 ko kowane jinsin mutane. Da yawa mun halakar da mutane gabanin sai a halakana qabla kufari Quraish, gabanin kafiran Quraish mun halakar da quruna, wato abin karnoni kafiratu masu min kufari. Hum ashad minhum batashan, su waɗancan na farko da an ka halaka sun fi waɗannan na yanzu ƙarfi ko kuma kamawa da ƙarfi, domin wato abin kafirai yanzu ƙoƙarin suke su kama mu'minai su wahal da su su ɗaure su. To waɗancan sun yi su ƙarfin damƙa. Sanar abu, wato su waɗancan sun yi bincike fil biladi cikin garuruwa, sun shiga ko ina don su tara kuɗi. Hal min mahis, shin akwai wurin makarkata gare su, aw li gairin ko ga wani su, min al-maut, a suna da makarkata inda ba za su mutu ba. Falan yajidu, ba su samu ba, sun ka mutu. Haka ne kenan na yanzu an ka kama masu ƙarfi balle waɗanda ba an ka kama masu ƙarfi balle waɗanda ba su da ƙarfi kenan.
Allah ya kai. Na kabu ma'anar su sun binciken wurin kaucewa ne ko kuma neman kuɗi ne?
Suna yiwa ko wani. Domin abin nan tanki ko ka nemi kuɗi ko ka nemi wurin mafaka, duk dai ba samu ba. Tun da an ka nuna suna da ƙarfi, ƙarfin na aika ga yana yiwa ma'ana wuri na yiwa lambi. Wato haƙiƙi. To ci gaba.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
To inna fi zalika al-mazkur, ga wannan abu da an ka ambata, da zikra, akwai wa'azi liman kana lahu qalbun, ga wanda yake yana da hankali, wato yana da zuciya mai hankali. Aw alqasama, ko ya je abin saurare, ai istamarwa ga saurari wa'azi, wa huwa shahid, yana halarce, ai hadirin bil qalbi, yana halarce da zuciyarsa, ana wa'azi yana saurare. Wato wannan wa'azi da an kai akwai abin, akwai wa'azi ciki ga wanda yake yana saurare kuma yana da hankali, ba wanda yake baya da hankali ba. To ci gaba. Wala
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
To kuma don Ubangiji ya nuna yin wannan azaba ga mutane abu ne mai sauƙi, ko halaka su abu ne mai sauƙi, ya nuna ƙarfin da ya yi waɗannan abubuwa. Wala qad khalaqna samawati wal arda, lalle mun halitta sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su, fi sittati ayyamin, cikin kwanuka shidda. Awwaluhu al-ahad wa akhiruhu al-jumu'a, wato daga ranar Juma'a, Lahadi zuwa Juma'a. Wa ma masana min lugub, wata wahala kuma ba ta shafe mu ba, ta'abun, babu wata wahala da ta shafe mu. Wa inna ma ijaduha bi qawlina kuni fa kanat, mun ce kawai ku da san sammai da ƙasa ku zamo, shi ke nan sai suka zamo. Wa tasiru li ta'limukum ta'anni fil umur, kuma jinkirta wannan da an kai har kwana shidda ba wai don ana neman kayan aiki ba ne. A'a, Allah na iya su lokaci guda, sai an kai su cikin kwanuka shidda don a nuna komai ana son a natsu ciki. Kun gane? Fasbir.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
To aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fasbir, ya hankuri ala ma yaqulu, bisa ga abin da kafirai ke faɗa, wato na abin na ƙaryatawa. Wa sabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi game da gode ma Ubangijinka, ai salli hamida, kai salati, kai sallah kana mai gode ma Ubangiji. Qabla tulu'i shamsi, gabanin hitowar rana shine sallar asuba, wa qabla al-ghurub, haka nan kuma gabanin faduwar rana shine kai sallar azhar da al'asar. Wa min al-layl.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
To wa min al-layl fasabbihu, kuma lokacin dare kai tasbihi gare shi, wato kai sallar isha'i, magariba da isha'i. Wa adbar sujud, kuma kai abin nan, kai tasbihi, kai tahlili bayan sujudodi, wato bayan salloli. Ai abin nan, ko ai sallin nawafil, kai sallolin nafila masnuna waɗanda yake sunnoni a cikin fara'il bayan farillai. Wakil al-murad haqiqatu tasbih, ko kuma shi tasbihin din kai ya da awqat cikin wannan lokuta mulabisan lil hamd, wato wannan tsarewar.
Salloli ko tsarewar tasbihi da tahmidi su ne wato kariya ga wanda ake son a halaka. Kun gane ko? A wasani wato kariya ne daga masu.
فاستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب.
Aka ce majen annabi wasani ka saurari abin nan muhadin ko makuli ko wato abin nan ka saurara yau mai nadi munadi ranar da mai kira ke kira shi ne Israfil min makanin qaribin daga wuri kusa ainihin sama'i daga sama wa huwa sakaratu baitul maqdis wato lokacin da zai yi kira wato lokacin da yana akan falalan baitul maqdis aqrabu mawdu'in lil ardi domin shi ne wuri yake kusa zuwa ga abin nan zuwa ga sama daga kafa zuwa sama. Yaqulu wato lokacin da zai kira ayyatu hal izamul baliya ya ku kafufuwa waɗanda sun abin nan tsufa wal awsan da mutaqadda da gakukuwa waɗanda yake sun yanyanke sun zanguntaye wanda humal mutaqaddim mutamaddiqa da namomin jiki waɗanda sun ka tsatsage wasu ƙurin mutafarriqa da gabubuwa waɗanda sun kai daban-daban. Inna Allaha ya'murukum an tajtami'u li fasli al-qada. Allah yana umarnin ku ku taru don yin hukunci tsakanin ku. Wato wannan kenan bayan wannan shi ne busa ta biyu bayan an mutu an yi shekaru duk babu komai. Wato ka ambaci wannan yini ko ci gaba.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
To yau mai kuma wani sai haka shi ne ranar da suke saurare wato talikai gaba ɗaya suna saurare aka yi haka tsawa da haka wanda za su taho da gaskiya shi ne tashin kiyama. Da zai zama kafa sani shi ne busawa ta biyu ne Israfil. Da ya tafi da an takuna qabla nida'ihi wa ba'dahu yana yiwa wannan busawar sai bayan ya yi kira sannan ya busa ko kuma sai ya busa sannan ya yi kira. Zalika yawmun nida'i shi wannan yinin nan da ake kira daga sama yawmul khuruj shi ne ranar fita daga kabruka. Mun fahimta ko? To ina ne?
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Wato ran nan ranar fita in an fito wanda ya karyata zai san sakamakon karyata wanda yake. Inna nahnu nuhyi wa numiitu Allah yake lalle mu ne ke rayarwa ko mu ne ke matarwa. Wa ilayna al-masir kuma makoma zuwa gare mu take. Saboda haka wato wanda ya karyata annabi a to su san ba annabi ya karyata ba Allah ya karyata. Kuma shi zai raya shi kuma shi zai kashe shi kuma shi zai tayar da shi a hukunci. Ci gaba.
يوم تشقق الأرض عنهم تباعا ذلك حشر علينا يسير.
Shi wannan yini yawma tashaqqaqu al-ardu wato ranar da rana shi dan abin nan ranar da ƙasa ke tsatsagewa. Tara su zuwa abin nan yin hisabi tsakanin. To ci gaba. Na
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
To na ba da ma ya kuluna mu mun ka sani ko mun ka kowa sani bisa ga abin da suke faɗa. Wato abin da suka kafiran Qurayshawa ke faɗa min qalu na magana su suke cewa aja alal alihati ilahan wahida ya zama dole mai da abubuwan da ake bauta ma su zan a bauta ma Allah dai. Wato wannan magana da suke sani suke faɗa mun san ta mun kowa sanin ta. Wato mun san nauyin ta. Inna hadha la shay'un ujab wannan abu wato abu ne wanda yake da ban mamaki. Kun gane ko? To wato abin nan da musulunci wato babban abu wanda ya kamata musulmi su sani kamar yadda yake wajibi ka kaɗaita Allah shi ɗaya ne ila shi ɗaya ne abin bautawa shi ɗaya ne ke yin dokokin da ake bi na rayuwa duka. To kuma wajibi ne mutum ya kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san dokokin nan na Allah shi ɗaya ke kawo su cikin duniya. Wato tauhidin risala wajibi ne.
Ba zamanin annabi ba akwai annabawa cikin lokaci guda. Kun ga lokacin Ibrahim ga Lut annabi ne, manzon Allah ne. Lokacin Musa, Musa annabi ne, manzon Allah. Haruna annabi ne, manzon Allah. Shu'aibu annabi ne, manzon Allah. Hatta zamanin Isa alaihi salam annabi ne, manzon Allah. Yahaya annabi ne, manzon Allah. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kai ne. Wato babu wani annabi ma wanda za a ba dan shi shi kadai balle har su gaya mu. Kun gane ko? To saboda haka duk wanda yake an ba shi sai ya tawaye. Eh, Allah ya sauka. To ci gaba. Wa ma yansibunahu ilayka min sihir, sannan kuma kai hankali, wato abin da suke jinginawa gare ka na sihiri ko waƙa ko bokanci ko hauka ko abin nan wato duk mun sani. Wa sanu jazi za mu saka musu ala zalika bisa ga wannan. Fihi tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam, ga wannan an tsede ma annabi bakin ciki ga waɗanda ke son su kasa masa. Kun gane? Wa ma anta alaihim bijabbari. Sannan aka ce ma annabi iyakar aikin ka kai gargaɗi, ba ka iya tilasta su abin da kake so. Tujbiruhum ala al-iman, ba ka iya tilasta su ga imani, iyaka ka shiryar da su. Wallahu yursilu man yasha'u minhum, Allah ke shiryar da wanda ya so daga gare su. Kun gani kenan annabi da sauran malaman da abba ya gare su duka wa'azi suke yi, shiryarwa, amma sa imani cikin zuciya Allah ya ce kanta da su. Kun gane ko? Fadakir bil Qur'an, kai wa'azi da Qur'ani, man yakhafu wa'id, wanda yake na tsoron yacewa ta inji Ubangiji. Wa humul mu'minun, sune mu'minai, sune ke tsoron yacewar Ubangiji, don wato su zai amfani da Qur'ani. Bainahum muntafi'una bi, sune masu amfani da wa ma man adamu, wanda ba mu'minai ba, to kada hannu na fadu bihim ma tujibuhu aqwalu, za mu aikata musu abin da maganganun su ke wajabta musu na abin na azaba. Wa tastabihu a'malun, kuma ayyukan su suna neman abin nan zuwa gare su na anwa'i da nau'ukan azabobi wa fununil azabi da fanni fanni na azaba. Amma qawluhu wa in yursamu bidun biya'i, ba wa in ba, ko da yake qira'awar ya an yi wakati ana cewa in ko wa tuhdau fil qira'ati waslan wa waqafan in qira'ar Hafs ne. Fadakir bil Qur'an man yakhafu wa'id. وقرأ ورش بالإثبات وصلا ووقفا، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وقت إن يا وقت فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kun gane kuma ba ya basmala kuma sai ya kama abin wazariya. To bismillahir rahmanir rahim. Ga wannan sura, suratul Zariya. Asalin Zariya wato iskoki masu kekewar kura, iskoki iska. To abin nan hiya sittuna aya, wato aya 60 ce. Wa mawdu'uha ar-ra'isi tahqiqu wuqu'i wa'dillah. In Allah yake zai yi abu kaza to zai auku fi umuri dunya, ga al'amuran duniya ko na lahira. Wa bil khairi wa ghairi, ko ga alheri ne ke zai auku zai auku, ko sharri ne ke zai auku zai auku. Shi ne take nuna. To guguwa, a guguwa ai ka guda ne. Na guguwa daban ne, iska ne wanda yake a lokacin da iskoki ke rana suke kasa yana gewaya.
Wai malam na tambaya cewa ya dace da Hausawa ke cewa guguwa ɗin?
A'a, wato abin nan a cikin sai dai cikin Qur'ani idan an ce riya wato na rahama ke ne, an ce riya na azaba. To ci gaba.
والذاريات ذروا.
To bismillahir rahmanir rahim. Wazariyat zarwa. Allah yayi abin rantsuwa da iska na rahama wanda yake tazuru turabu wa gairi, wanda yake suna abin nan wasu aya da wani ta zarwan, wato kecewa mazar wa yuqalu tadrihi ayyan fa hubu. Wato Allah yana rantsuwa da makhluqai, amma shi ba a rantsar da shi da makhluqai. Kun ga Allah ya rantsuwa da waɗannan iskoki. Ba ka cewa ya Allah dan waɗannan iskoki ka bani Abu kaza. Kai dai kana iya rantsar da Allah da zatinsa da sifofinsa da sunayensa ko da aikin da ya saka. Ya Allah, ka bani don zatinka, ko ka bani don rahamarka, ko ka bani don sunanka Rahman, ko kuma don sallan nan ta la'asar da ni ka bani kaza. Kun gane ko? To, eh, ana ta don Qur'ani. Don abin nan Musa alaihi salam qala ma an'amta alayhi falan akuna zahira lil mujrimin.
To kada ban tsaya ka bani rana na da na da misali to ina da ko ka bani
Eh, kware ku lada ai ba iya kan ta ba, abinda an ka baka duniya ai bai amfani lahira, sai in ya zan babu imani, wannan sai ka tsaya duniya kawai. Eh, to ci gaba. Alhamdulillah.
والحاملات وقرا.
To kuma Allah ya rantsa da iskoki waɗanda yake suna ɗaukar ruwa, wato na giragizai, wato suna ɗaukar wutar nauyi, kai hamila su yusra, wato domin ruwa kun ga abu ne mai nauyi. To ci gaba.
والجاريات يسرا.
Faljariya yusra, sannan da jirage waɗanda yake suna gudana akan fuskokin ruwa, suna tafiya da sauƙi, yusra bi suhulati. To ci gaba.
والمقسمات أمرا.
Kuma Allah ya rantsuwa bayan an yi magana da bayan Allah ya rantsuwa da dukkan iskokin nan waɗanda yake muna iya gani, domin an fara muna da abin da muke iya gani mu ga hikimar da a ciki, sannan a jawo mu ga abin da ba mu iya gani. Don haka an kai amfani da farkon fal muqassimatu amra, sannan da masu rarrabawa al'amari, mala'iku masu rarrabawa arzuka da ruwaye da wani su, wa gairi hannun gairi ibad wal bilad. Kun ga mala'iku ba mu iya gani, to su ma suna nan suna ta aiki kamar yadda waɗannan iskoki ke ayyuka. To ci gaba.
إنما توعدون لصادق.
To kamar yadda kun ga Allah ya fa waɗannan abubuwa su suna ta aiki, ga sunan suna ta yi iskoki da waɗanda muke iya taɓawa, domin su ma ba mu gani sai dai mu taɓa. Da mala'iku wanda yake ba mu iya taɓa su kuma ba mu iya ganin su, duk suna nan suna ta aiki. To abin inna ma tu aduna da sadiq, lalle abin da ake muku wa'adi na cewa tashin kiyama akwai shi, kuma saukar azaba na nan ko saukar rahama na nan, da sadiq na gaskiya ne, ai lawadun sadiq, wa'adi ne mai gaskiya. Kun gane ko? Mai aukuwa ne.
وإن الدين لواقع.
Wa inna dina lawa, kuma sakamako na hisabi ko kuma abin nan in kai abu duniya a saka ma, lawaqi ne, aukuwa ne la mahalata. Domin waɗannan abubuwa masu aiki sun nuna kenan Allah na nan ya sa yana gudanar da abubuwa. To ci gaba.
والسماء ذات الحبك.
Kuma Allah ya rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi, jam'u hadisati ka tariqati wa turuq, wato sahibatu turuq, domin sama wato abin nan hanyoyi gare ta filfil katu wato da halitta ka turki fi ramli, kamar hanyoyi akan rairayi. Min ha turuqul muwasalati al ikhbariya, daga ciki akwai irin waɗannan hanyoyi waɗanda ke sun bayyana ga zamani da na telefon, wal idaiya as-sautiyya, da na abin nan rediyo na sauti, wal mar'iyya, sannan da na gani zuwa talabijin, wa gairi zalika, wallahu a'lam. Kun ga kenan wannan ya nuna dan da yana da wuya malamai su san wannan, amma yanzu ga shi abin ka balle wannan ka ji Ingila, ka balle wannan ka ji Amerika, ka balle wannan kuma ga hanyoyi daban-daban.
Kana wasu da wasu malamai suke cewa gunki ne.
Wannan sun san abin da suke yi.
An faɗi wannan shekara 1000 da.
Malamin da yake ko kasuwa garin su bai sani ba, za ka yi magana da
Malam da yake wannan
Yau ba ku an
bismillah.
Aya ta biyar. Wa'adahum ne ma tu wa'adakum ne inna ma tu aduna an jara. To ci gaba.
إنكم لفي قول مختلف.
Bil ba'thi wa ghayri yufaku anhu ma uku, ana karkatar da wanda aka karkatar daga wani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innakum
قول مختلف.
Wato bayan Allah ya rantsuwa da abin nan waɗannan abubuwa masu aukuwa kuma da ya saka sama, sai ya ce innakum ayyuhal kufaru, lalle ku ya ku kafirai, misali Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga al'amarin Annabi ko ga sha'anin Qur'ani, da fi qawlin mukhtalif, suna cikin magana wanda yake ta saba ma juna.
Wasu abin nan kila sha'irun, wani lokaci a ce mawaki ne ko mai sihiri ne, kahin ko boka, wato ko kuma Qur'ani a ce sihirun ne, sihirun ne kahana, wato waƙa ne ko bokanci ne, abin nan ko sihiri ne ko bokanci. Kun gane ko? A ce kenan duk abin da ba gaskiya ba, wato mutane ba za su iya tsayawa ga gaskiya ɗaya za ka faɗa shi zan kullum an ka ambace ta, wato ba ka canza magana ba, amma in ƙarya ne kullum canzawa ake yi. Yufaku anhu man ufik.
يؤفك عنه من أفك.
Yufaku anhu man ufik, ana karkatar da wanda an ka karkatar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana karkatar da wanda an ka karkatar daga Qur'ani, wato kenan ba zai imani da shi ba. Kun wanda ko wato karkatarwa ta shirya fi ilmin Allah, wanda Allah ya san ba zai shiri ba, duk yadda an kai masa gargaɗi, duk yadda an ka kawo hujjoji, ba za su amfane shi ba. To ci gaba.
قتل الخراصون.
Qutila al-kharrasuna, an la'ani wato makaryata. Kharafa ya yi kirdado, mai kirdado ya faɗa ba bisa gaskiya ba, to Allah ne. Ai da inal kazzabuna ashabul qawl. Kun gane ko? Al-mukallim, wato wanda yake masu magana wanda ta saba mu juna, domin matukan mutum ba gaskiya yake faɗa ba, kirdado yake ya faɗa, tilas ne magana suka zama ya saba mu juna. Don haka an kace an la'ani masu wannan irin maganganu.
الذين هم في غمرة ساهون.
To alladheena hum fi ghaflatin sahun, waɗanda yake masu shagala suna cikin abin nan, suna cikin ɗemuwa, ai jahalin ya gamuru, suna cikin jahilci wanda ke rufe su. Sahuna, waɗanda yake sun da masu mantuwa, ai gafiluna an amril akhirah, sun shagala daga al'amarin lahira. An la'ane.
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna, suna tambayar Annabi, wato tambaya ta izgili. Sai ayyana yawmuddin, yau ne, yau ne ranar sakamako take, ai mata maji'u, yau ce ba ko yake. Wa jawabuhu yaji, wato yana nan tafe.
يوم هم على النار يفتنون.
To zai zo yawmahum alal nari yuftanu, ranar da ake fitina su akan wuta, ay yu'azzabuna, za a yi musu azaba fiha cikin wuta. Wa yuqalu lahum hina ta'dib, bayan kanan a lokacin da ake musu azaba ga abin da za a ce musu.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Za a ce musu zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani fitinar ku, domin fitinar da kun ka ɗora yi wadda ta hana muku imani, ita ta ne muka sako sababin wannan azaba ta wuta, ku ɗanɗana. Hada alladhi kuntum bihi tastajilun, wannan azaba shine kun ka zan kuna neman ta zo da gaugawa cikin duniya, kuna cewa in gaskiya ce ta zo yanzu. Za ta zo. Allah sauƙaƙe.
A nan aya ta 12, wa jawabuhum ko kuwa wa jawabuhum.
Wa jawabuhum. Yas'aluna. Wa jawabuhum. To, innal muttaqin.
إن المتقين في جنات وعيون.
To, innal muttaqina fi jannatin, waɗanda yake masu tsoron Allah, su ka suna cikin gidajen, suna cikin gonaki, wa uyunin, kuma da ruwa waɗanda yake suna gudana mari-mari, ayata dubiya suna gudana cikin waɗannan gidaje. Akhidina.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
To su masu tsoron Allah lokacin da sun fita cikin waɗannan gidaje masu ruwa, akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu riƙon abin da ubangijinsu ya ba su na lada. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, lalle su sun zama masu kyautatawa, masu yin ihsani gabanin wannan. Abinda ihsani ko ni za kai kai don Allah kamar yadda yake kuma kai. Kun gane ko? Da wato don haka an kafa cikin waɗannan gidaje. Kanu.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sun zamo qalilan min al-layli ma yahjaun, su kuma baccin da suke yi na dare kaɗan ne, wato ɗan kaɗan suke yin bacci, yanamu da ɗaya kaɗan suke yin bacci, wa ma za a ida alika shi da cikin wato kwa baccin da suke yi ɗan lokaci ne kaɗan, da ya ga kuna khabar.
Ai khabaru kana wa qalilan zarfa ay yanamuna fi zamanin yasir, suna bacci cikin ɗan lokaci kaɗan min al-layl na dare, wa yusalluna aktharahu, suna sallah ga mafi yawan dare. Wa huwa tafsirun lil ihsani, wato domin wanda suke yin misali, wanda ke yin don Allah bai zama shi ta abin nan bacci cikin dare. Kultu sana ne wa man aqama khamsu salawatin, duk wanda ya tsaye da salloli biyar fil masjid cikin masallaci ma al jama'ati, ko wata sallah ka tafi ayi da kai a masallaci kullu yawmin, ko wani yini, wa huwa al-muslim, shine mai isani. Wa qalilan min al-layl ma kuma ko bacin da yake kadan ne, don kaga da rana ta faɗi magariba zai yi, sannan in isha ita yi kuma ya tashi ya tafi a yau da shi. Bayan haka nan tun da sallar asuba kuma abin nan tun alheri da yake da tashi zuwa masallaci, a sai ka ga bacin da ya kaɗan ne. To wa bil afari.
وبالأسحار هم يستغفرون.
To lokacin asubanci kuma, lokacin asubanci hum yastagfiruna, suna neman gafara, yaquluna Allahumma ghfir lana. Wato lokacin asuba suna cewa ya Allah ka gafarta muna. Wannan ya nuna kenan neman abin addu'a lokacin asuba ana karɓar ta. To mai da addu'ar da za ka yi, ka nemi gafara daga Allah. Wa fi amwalihim.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Kuma a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi lisa'ili wal mahrum, ga fakiri wanda yake yana roƙo da fakiri wanda bai roƙo, mai kame kai, allazi la yasalu li ifati, don kamewa kansa. Wato za su hidda zakka su ba fakiri da wanda da abin nan miskini. Wa bil ardi.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Kuma a cikin ƙasa bayan waɗannan abubuwa da an ambata, iskoki da mala'iku da ruwa, to akwai kuma cikin ƙasa ayoyi, wato waɗanda ke nuna wa mai hankali cewa Allah gaskiya ne. Min aljibali duwatsu, wal bihari da tekuna, wal ashjari da itace, wal thimari da ƴaƴan itace nau'i nau'i, wal nabati da tsiri nau'i nau'i, wa gairiha. Sune ayoyi dilalatu masu nuni ala qudratillah, ga ikon Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahdaniyatihi lil muqinin, ga masu imani tabbatacce, wato na cewa abin da Allah ya alkawari zai au. Wa bi anfusikum.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Wa bi anfusikum, haka nan kuma akwai ayoyi da kanku su kanku, mutum ya dubi kansa aidan an ayatun aidan min bari khalqihi a khalqikum, tun farkon halittar ku ila muntaha, wa har ƙarshe lokacin da mutum zai mutu. Wa ma fi tartibi halittum, da abin da ake cikin yadda an ka tsara halittar ku, an kai kai, an kai idanu, an kai kunne, an kai hanci, an kai baki, abu min al'adai, na abubuwan ban mamaki. Ga shi nan allamta fil yadi, dan shafa ka shawa ka ji daɗi ga hannu, wal basari, sannan abin nan gani shi kuma a daddam da hawaye fil aini ga idanu, wal nafsi wa sannan ga abin nan ido da abin nan numfashi da shaƙe da majina fil anfi cikin hanci, wal kalami wal zawq, sannan magana da ɗanɗani da wal da jin daɗi, wal da hawa da abin nan yawu, wal akali da ci, wa sirri da sha, duk sun fari ga baki, wal sam'i wal nawmi, sannan ji da bacci yulbun cikin kunne, wa sha'ar, sannan abin nan gashi wato jiwa ga wurare ku diba haɓe da abin nan an kawo namiji gemu ba wa mace ba, zan miliyan raba su duk da haɓa ga wurin. Wal ga'id, sannan ga gaya iya fito, wal rih, sannan abin nan min duburi, iska ya fito, kashi ya fito daga na dubura, wal bawl, sannan bawli ya fito, wal mani wal madi da mazi, wal wadi, sannan da wadi, wal mani, wal haid, sannan haila, duk min al kuburi da gaba. Wal farq bain al-zakar wal unsa, sannan an ka bambanta tsakanin namiji da mace. Sai ga mama ga mace, namiji ba ya da mama. Wal farj, haka nan farji, wannan da zakari, wannan da kafa. Ma anna kullu zalika min ma'i zakari, duk daga abin nan maniyyin uban su guda, wal unsa ko da na mace uwarsu, wa min abin wahid, daga uba guda, wa ummin wahida, da uwa guda.
Wa fi ikhtilafil alwan, haka nan wajen saba wa launuka, wannan fari, wannan baki, wannan rawaya, wal ashkari, sannan da takalolin su, wani mai faɗin fuska, wani mai abin kyakkyawa, wani mai gasunan, wal maqadi, wannan dogo, wannan gajere, wa fil arwahi, haka nan arwahi, wannan da warin mutum da kafin warin mutum ya sau kafin shi ne. Wa fil batin, haka nan kuma halaye na koyo, kazalika sifatun misal sifatin zahira, wannan na bayyane, sannan kuma cikin koyo akwai waɗannan sifofi daban-daban. To wani da kirki, wani da kirki. Afala tusirun, shin ba za ku gani ba, ba za ku fahimta ba, zalika ba ku fahimta wannan, fa tattabi bi hujja da shi ala fa'ili wa qudratihi, da wanda ya aikata, kuma ku yi dilala da cewa yana da ikon ku yi abin da ya ga dama da ku.
An maka ɗauki ko yin haƙuri.
Eh, wani muka dai da
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Bayan wannan kuma wa zikra rizqukum, duk abincin ku daga sama yake fitowa, wato ruwan sama, kun gane ko, wanda yake al-musabbabu an kunna ba wanda yake yi da gare shi yake zuwa, allazi huwa rizqu. Wa ma tu'adun, haka nan abin da ake muku wa'adi min al-ma'ad na makoma, wa sawabi da lada, wa iqabi da azaba, duka daga sama yake zakkuwa, ay makatubun zalika fi sama'i, kace ne kuma daga sama yake zakkuwa. Huwa rabbus sama'i wal ard.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
To fa rabbus sama'i wal ard, saboda haka ina rantsuwa da ubangijin sammai da ƙasa, innahu, shi abin da ake muku wa'adi na cewa zai zo, khairi ne ko sharri, da haqqun, gaskiya ne. Mislu ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke magana. Ku dubi ya ka da magana abin nan, yaya take fitowa ba ka sani ba. Wani na son shi magana bai yi ba. Ai bi hasabil lami wato abin nan, mislu ma annakum tantiqun, ai murakkabatu ma al ma'ana mislan, kamar magana ku fi haqiqati, ga haqiqati, ai ma'lumatu indakum, wato haqiqa wanda kun ka sani ta magana ba kada da yake fitowa ba. Wa daruratu sudurihi ankum, kuma da lura fitowar magana nan daga gare ku. Wa quri'a jarrabi misl sifa wa ma mazida, wato kama annahu la shakka lakum, kamar yadda ba ku shakka fi annakum tantiquna, ku kuna magana, yan baki Allah take ku ya kamata kada ku shakka fi haqiqa haqiqan nan abin da an kace zai zo. Qala Zaid ibn Marsad inna rajulan ja'a bi makani, wani mutum ya ji yunwa cikin wani wuri, wala fi shay'un, babu wani abu, ya ji yunwa, ya ji yunwa. Qala allahumma rizqaka alladhi wa'adtani bihi, sai shi mutumin ne yayi roƙo ya ce ya Allah, arzikinka wanda ka yi, abincin ka da kace ko ina riƙe ka za ka ci da ni. Wata da sai zuwa ko da jin yunwa. Kuma da ko abin nan warwiya min gairi ta'ami, ga wata riwaya ya koshi ba da hadisi ya zo ba, wala sharabin, ba wani abinci. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, kuma an rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna ahadakum farra min rizqi, da ɗayan ku ya dora gudu daga abin da Allah ya yanka maka na abinci, lakan abu da ya bi ba ma ya zo wani kuma da mutuwa ke doka. A kuma da kusa Allah misali ya kawo isnadin sa zuwa ga Annabi. Wato kenan bauta ce ka kai ta hauka don neman abinci ko ka ta kulle kulle don neman abinci, abin da Allah ya yarda ya lamunce ba, kuma duk yadda ka yi bai kawo bai ga kuwa sai ya zo a kan nan, sai Allah ya nufa. Duk yadda ka yi duk da kawai an wahala da kai da kai.
To kuma akan wannan, kar mutum ya ɗauki wannan kuma ya shiga ɗaka ya kwanta ya je.
A'a, wannan kuma mutum bai bi shari'a ba, shari'a ta ce kai aiki yadda Allah ya ce kai. Dole ma kan ta'ala wato abin nan ayyin wa tawakkal, kai abin da an ka ce sannan ka dogara ga Allah. To thumma zakara ta'ala ba'da al-qissati litakuna ibratan li ulil albab, bayan an ce wato wa'adin da an kai zai zo, an kawo hujjojin nan ko, to ga wasu kisoshi na waɗanda suka nuna muna yadda an kawo wasu wa'adi, wa'adin ya auku nan da nan. To ci gaba.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
To ga Shin labarin bakin Ibrahim waɗanda yake masu daraja sun zo gare ka? Su ne mala'iku, yawan su 12 ne ko 10 ne ko uku ne. Daga cikin su akwai Jibril alaihi salam. Labarin su ya zo ma lokacin da sun ka tafi suna baki wajen Ibrahim. Ne sun kai in zakalu alaihi.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
In zakalu alaihi, lokacin da su bakin sun ka shiga ga Ibrahim. Fa qalu salama, sai sun ka faɗi sallama. Wato sun ka ce sun faɗi sallama. Wato kenan ba su faɗi assalamu alaikum ba, sun dai faɗi sallama kawai. Kan kenan sun faɗi kalma wadda yake ta sallama, amma ba su nuna kalma biyu ba, assalamu alaikum. Da wannan yana nuna mubtada da khabari, sai ce assalamu alaikum dan gidan raba. Amma yanzu an kafa kalma guda sun ka faɗa kenan. Sallama, eh.
Don dai magana mai nuna zaman lafiya.
Magana ta zaman lafiya. Qala salam, shi ko Ibrahim ya mai tuwa musu da sallama wanda ta ci, ya ce salamun alaikum. Kun ga don an yi rafa, dan nuna mubtada ne. Ay salamun alaikum bi rafi, fa salamuhu ahsan min salamihi. Sallama kita ta su. Idil maqul minkum lafz al mufrad, domin su abin da sun faɗa sallama guda. Wa minhu jumlatin, amma daga Ibrahim jumla ne, assalamu alaikum fi mahalli nasb, don an ce salam ba ce wa qala salaman ba. Qaumun munkarun, sai dai cikin zuciya ta sai ce dai mutane ne ba san su ba. Wato sifar su da komi na su ya saba mu irin mutanen da na sani. Ai la na'rifuhum. Qala hadha fi nafsi, wannan magana ce cikin ransa ya faɗa musu. Domin ba ku har ba ka sabu da kika ce ai su ba san su ba. Wa huwa khabar mubtada muqaddar, ai haula ko antum ala taqdir al-kalam huwa muttasil wal inkaru huna bi ma'rifati zalim, bai san zatin su ba. Wa fi qawlihi falamma ra'a aydihim la tasilu ilayhi, wa sura nakirahu da wani wuri da ya ga wato sura su ya samu musu abinci suka ci sai ya tsorata masu. Wato yaya baki sun taho ka samu musu abinci sun ci, wannan ya nuna kenan sun kulle wani abu cikin zuciya. Don wanda ya ci abincin ka ba ka tsoron shi. Kun gane ko? Ko ina ne. Sai dai inda abin da mutane suke wawaye. Yana yi wawa ka ba shi abinci suka sai ta ce maka na. Amma mutumin ƙwarai wanda ya sa abin da yake yi, in ya ci alherin ka to ba zai ma ba cuta ba. To, gwargwadon ko da ya taɓa ainihin nan, ya taɓa dai don a amince masa. Kuma ka ga.